Addu'a ne muke nema don zaman lafiya da kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron mu, shirin Ƙafarka Mai Gida. Mano Bubakar daga nan zuwa Libya, sai mu ɗora cikin wannan labari a littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Idan kuna so ku same mu a can bisa yanar gizo, ku shiga a nan cikin YouTube ku rubuta Grambi TV, sannan ku yi muna subscribe, sannan ku dangwala yatsa, kuma ku raba ma sauran 'yan uwa da amina arziki. Masu sauraron mu, duk abin da muke yi, insha Allah, na al'umma ne gwargwadon hali, musamman a shirye-shirye mu. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine, yanzu lokacin da Hajiya ta ɗauki mota, ba ta tafi da mota ta gida ba, taksi ta ɗauka. A lokacin nan shikenan, a nan kuma ta ce ma 'yarta za ta tafi tsofan gida ne, ba ta so ta je ta da mota. Sai ita ta ce, "A'a, haba mama, me yasa ba za ki je da mota ba, ki nuna cewa da inda kike kina jin daɗi," cewa da gidan mahaifinta kenan. A lokacin nan shikenan, ita ko Hajiya Mude ta ware 'yarsa da shi mai suna Sara, sam ba ta zuwa gida, bale ma ta tuna da babanta. Allahu akbar! Wannan abin yana faruwa a lokacin da aka samu wata matsala tsakanin uwa da kuma mai gida. Dalili shine mafi yawa suna aikata irin wannan idan saboda walakila ko dai mai gidan dan ya wahala ne. Yanzu abin da ya faru can, yarinyar nan an jima sai ta sassauko daga matakala, sai take kira, "Aminu, Aminu!" Sai ce, "Na'am, ranke daɗe." Ta ce, "Ka je gida ka ɗauko mama, walakila yanzu ta ƙare." Sai ce, "A ina kenan?" Ta ce, "Gidanmu, ba ka taɓa zuwa ba?" Sai ce, "Oh, na tuna yanzu, na tuna. To shi kenan, ranke daɗe, zan tafi." A lokacin nan shikenan sai ya ɗauko mota, mai gadi ya buɗe masa ƙofa don tafiya a nemo mamarta. Wannan Aminun bai zame ko ina ba sai a gidan Alhaji Rabi'u. Kai, ko da ya tafi a can, shikenan ya yi sallama ɗaya ba amsa ba, biyu, har uku. A lokacin nan sai aka ce, "Amin wa alaikum assalam." Wa ya amsa sallama? Ita ce wadda aka ce ma mai suna Nana Firdaus. Nana Firdaus tana cikin hijabi, lalle kam ba dattijuwa ba ce sosai. A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Ke sallama ne?" A lokacin nan sai yake cewa, "An aiko ne daga gidan Alhaji. Ina Hajiya, tana nan?" A lokacin nan sai take cewa, "A Salma, Salma, ana magana." A lokacin nan Salma sai ta fito. Yayin nan shikenan sai take cewa, "Waye?" Sai ce, "Aminu ne." Sai ta ce, "To shigo." Aminu yana shigowa cikin falfaliyar gida. A zamanin nan shikenan sai take cewa, "Aminu, sannu da zuwa." Ya ce, "Ah, Salma." Ta ce, "Na'am." "Lafiya kake tafi nan, Aminu?" Sai yake cewa, "Lafiya kalau, na zo ne in ɗauki Hajiya." Sai take cewa, "Wace Hajiya?" A lokacin nan mahaifiyanta tana tsaye, wadda aka ce mata Nana Firdaus. A lokacin nan sai take cewa, "Ko ita ce nan?" Sai take cewa, "A'a, ba ita ba ce, wannan mamata ce." Sai ce, "Salma, in Hajiya ba mamarki ba ce?" Ta ce, "Mamata ce ita ma, amma ba ta zo nan ba." A lokacin nan sai ta ce, "Waye ce ka zo nan?" A lokacin nan sai ce, "A'a, shi kenan." A lokacin nan sai take cewa, "Faɗi mana." Sai ya ce, "Sara ce ta ce in zo in ɗauke ta, ta zo nan a gida, saboda ta ce mata za ta zo nan don ta gani ku." A lokacin nan ta ce, "Allah sarki, walakila ko tana hanya ne bata iso ba." A zamanin nan shikenan yana juyawa zai fita, sai ga Alhaji Rabi'u. Sai ce, "Kai, wani ƙato ne a cikin gidana haka gindime me?" Ta ce, "Baba, Aminu ne." "Wani Aminun fa?" "Duroba na gidan Alhaji, gidan su Zaharaddini." "To shine sai ya shigo a nan? Baba, a yi mana afuwa, mu muka ba sa umarni." Ya ce, "To, me yake nema?" A'a, to sai ce, "Me kake nema?" Sai ce, "Na zo ne in ɗauki Hajiya, Hajiya Mu dai." Sai ke cewa, "Lafiyan kalau kuwa?" Sai ce, "Lafiya ta kalau. Yar ce Sara ta ce ta zo a nan gida, ta zo nan in zo in ɗauke ta." Sai ke cewa, "Ka je ka ce ma Sara uwarta ba ta zo a nan gidan ba, ka faɗa mata haka. Kuma in ka saba da faɗin da ni yi, To na ce maka ban yafe ba. A lokacin nan sai ya fahimci akwai matsala. A lokacin nan sai yake cewa, "Diba nan, diba nan, ka ga matata. Wannan 'yata ce mai suna Salma. Da haka bayan su a wannan gidan ba ni da wani a cikin wannan gidan da zai zo a nan neman wani abu." A lokacin nan shikenan sai ya juya, yana juyawa gabansa yana faɗuwa, ya ce, "Tab, lalle fa ni kan direba ne, amma wannan magana tana da ƙarfin faɗa a wurin Sara. Sara yadda take da ƙarfin mulki a gidan nan? Eh, da mijin mahaifinta ya yi aure kenan? Hassan mai Lipton an iso kenan, ga Hassan nan ya danno. Ka ce masa Haruna Ballaiza ina gaida shi." Yanzu a lokacin nan shikenan sai yake cewa, "Ku koma a cikin gida." Salma ta ce, "Na'am." "Idan wani ya ƙara zawa nan neman mai suna Hajiya Mudai, kar ku bari ya shigo gidan nan." A lokacin nan shikenan sai ta ce, "To baba." A zamanin nan sai yake cewa, "An kai ma baƙi abinci?" "Eh, an kai musu abinci." A lokacin nan sai shiga ya tafi can ɗakin da suke. Ya yi sallama, amma barci ya ɗauke su, sai ya amsa, "Amin wa alaikum assalam." Sai ya tashi ya ce, "Ah, mai gari, barci kuke?" Ya ce, "I, wannan hanyar idan ka biyo ta, ai dole jikinka sai ya ji ba daɗi, shine muke hutawa." A lokacin nan sai suka ce ya yi kyau. Da shi da sirkinsa, wanda shine mahaifi ga mai suna Nana Firdausu. A lokacin nan sai ce, "Na dawo, dama wasu kaya na je in ɗauko, su ne ni kawo." A zamanin nan sai yake cewa, "Zauna, dama ina jiranka." Sai yake cewa, Alhaji Rabi'u ya ce, "Na'am, Allah ya yi maka arziki." A lokacin nan sai shiru. Mahaifin ita wanda aka ce mata Nana Firdausu, tun da ƙanin mahaifinta ne, sai ce, "Ƙwarai kwa, saboda Allah ya sa Nana Firdausu ta amince da wannan tunanin da muka yi dumu duka, yau gashi ta zamo matarka. Ɗaura auren nan da aka yi a shekaran jiya ya sa na kwana cikin farin ciki. Wannan zai sa ka samu sukuni, sannan Salma ta samu farin ciki. Abin da muke so da kai shine, kar ka ji komai, babu komai face ka ɗauki wannan al'amari ne muƙaddari ne daga Allah, haka Allah ya ga dama. Don haka, tun da Musulunci ya yarda da haka nan, kar ka sa komai a ranka, bale ka ce a'a kana jin a kunyarta. Matarka ce daga yanzu. Idan ka biya mata hakkin da ya cancanta na matarka, to ka yi abin da Allah ya ce. Idan ko baka biya ba, ka san ka saɓa ma Allah. Ka sani daga yanzu igiyar aure ce tsakaninku." Duk kwanan nan uku da ta yi bai kula ta ba ta ɓangaren sashen kula namiji da mace, saboda yana jin kunyarta. A lokacin nan shikenan wannan magana da suka yi mai, shikenan sai tashi daga barci. Ya ce, "In Allah yarda, na gode sosai da wannan faɗakarwa. To ka san dai da gobe ne za mu tafi ko?" "A'a, bakuncin da ya kamata ku yi mana mako guda ku ɗebe mana kewa, bari kai da matarka ku ɗebe mu juna kewa, mu za mu koma a wurin matanmu." In ji wa? In ji mai gari. Mai gari shi abokin wasarwa Alhaji Rabi'u ne. Yanzu a lokacin nan shi kenan masu sauraron mu a wannan littafi, Hajiya Mudai. Allah sarki. Hajiya Mudai ta zo a gida. A lokacin da ta zo ta ce, "Mama," in ji wa? In ji Sara, "na aika direba ya ɗauko ku, ina yake?" Sai take cewa, "Ina ganin ko na riga shi fita ba, dan daga can wani wuri ni tafi." Ka ji uwa mai ƙarya, tana yi ma ‘yarta ƙarya. Ta ya ne ‘yar ba za ta yi ƙarya ba? A lokacin nan shikenan an jima kaɗan sai ga direban. Shi da ya shigo sai tattaka tak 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 ya ta yi sallama. Sara ce ta amsa, sai yake cewa, "A ɗan ke daɗe." Sai take ce, "Ashe hannun bancira ko kai ko kun yi bamban irin wannan, ba ku samu juna ba kenan." Sai yake cewa, "Alhaji Rabi'u ya ce." Sai Hajiya Mudai ta ce, "Kai, me za ka faɗa mata? Ba shi ne za faɗa mata, je ka kawai." A lokacin nan direban ya sauko, ya yi tsaye daidai matattakala, ya ce, "In ban faɗi ba ya ce ya bar ni da Allah." Kai! Sai ya juya.
Ya ce ko da ƙarshen aiki na ne, gaskiya wannan saƙon tun da har na ɗauko ban ce ba zan faɗa ba, zan faɗa. Sai yake cewa Sara ta ce na'am. Alhaji Rabi'u ya ce in faɗa miki bai da Hajiya Mudai a gidansa, bai da ke Salma ce sai matarsa ta yanzu. Abin da ya ce in faɗa miki kenan. Da Allah ku yi mini gafara, alƙawali ne na ɗauko. Hajiya ta kalle sa ta ce kai, maganar da aka yi can sai ka zo nan kana faɗa mata? Dama Sara ba ta san da haka nan ba, ba ta fi ka sanin haka nan ba. Ta bubbuɗe masa wuta. A lokacin ta ce mama, me aka yi? Me abba a yi? Babanki da ki san shi mutum ne mai wata zuciya ta banza ta talauci. Kawai ina zuwa shikenan ya bubbuɗe min wuta, ni kuma kin san ba ragowa gare ni ba. Ni masa anzarishin bagai, sai da na bar shi a zamme yana kuka. In ji mahaifiyanta. Ƙarya haramun ce tabbas. A lokacin nan shikenan yanzu a cikin wani magana sai ita take cewa to mama, ya za a yi da wannan al'amari? Ni ba zan iya shiga ba. Ta ce gara ki shiga ma, dan babanki bakin ciki shi kai da mu har da ni da ke. Cewa ma ke kanki in ki zo gidan sai kin ɗanɗana kuɗarki. Na haka ni ina gani tun da Allah ya yi miki gyaɗar dogo, da ke da shi babu karebin da mu. Ta ce mama, babana ne. Ta ce ke to in babanki ne, tun da ya gwada bakin ciki ba sai a bar shi da shi ba, ƙyale shi kawai. A lokacin nan dai Sara bata amsa ba. Matan nan mai suna Mudai, abin da yake tare da ita yanzu yana damunta. A wannan littafi masu mu a wannan yarinya wadda aka ce mata Tsayyaba. Aki Tsayyaba tana cikin gida ba daɗi. A lokacin nan shikenan yanzu ita mai suna Mudi ta je ta fara shirya abinci na Alhaji, sai Tsayyaba ta tafo a wurinta. Sai take cewa Hajiya, ta ce na'am, kusa bakin ku a cikin wannan magana. Ta ce na yi iya ƙoƙari na, amma mahaifinki abin tsoro ne. Sai take cewa abu ɗaya ne nike so a nan shi ne. Sai take cewa menene? Ta ce Tsayyaba, ta ce na'am, in ki yi mini wannan abin ni kuma zan yi naki. Ta ce menene kike so Hajiya, faɗa min. Ta ce ki je wurin mahaifinki ki ce masa ya aure ni in kina so ki fasa maganar mai suna wanda aka ce masa David. Ni kuma zan laulaye shi ta hanyar da za ki auri David. Ta yi sharau ta ce Hajiya, in na faɗi haka ai kamar na ɗaura kaina ce, na ɗaura kaina ne. In ce ya aure ki na fasa auren David. Sai take cewa kin ga yanzu ƙarya take yayi, in ba ita kai ba kayan nasara. Dole sai an aikata ƙarya, sai an aikata abin rashin gaskiya, sannan ne za a yi gaskiya. A lokacin nan sai take cewa me garantin wannan maganar? Sai take cewa yawwa, abin da nake so da ke, ki je ki ɗauke ni da motarki mu je wurin samarinki, zan yi miki garanti gaban shi, na yi miki alkawari. Sai ta yi haka ta ce buga nan, in ba a yi haka nan ba ni in mutu. In jiwa in ji mai suna Hajiya Mudai. Amma in ba haka ba, ta ya ne zan kama mahaifinki har in tilasar da shi maganan aurenku da David? Ni fa yanzu yar shan miya ce, idan ni karambani ai korata aka yi. A lokacin yariyar nan ta tashi tsaye ta riƙe ƙugu, ta kai dungu ta kai mari, sai ta fara lissafi. Nan da nan sai ta amsa wannan uduri, ta ce na amince. Ta ce yauwa, to shi kenan, yanzu kuma ina jiranki. Ta ce sai na ɗauke ki da mota mun je wurin samari na mun dawo, ni kuma zan zo in isar da wannan sako a wurin babana. Tunda babana yana so in fita zancensa, zai amince da zancen aurenki. Ta ce bas, shikenan. Yanzu a cikin wannan magana masu mu na wannan littafi shine abin da ya faru. Mutumin ka wanda aka ce masa Zaharaddin. Yanzu Zaharaddini shine yake ma'amala da wannan dattijuwa, kuma yana ma'amala da yatta. Ita Esther matarsa ce, ita fa me sunanta? Ai, Wannan shine yadda kai. Yanzu a wannan labari ma mu Alhaji Gamzaki ya tafo. Zauwa Alhaji Gamzaki ya shigo a garin. Da ya shigo a garin nan, sun zauna da wani yaron nan da aka ce masa David. Ya ce masa, David, ya ce na'am. In dai wannan ne, ai abu ne mai sauƙi. Sai ke cewa, to shi kenan. Ya ce kai ka yi garaje. Abin da ya sa ni ce kakka yi garaje, saboda ƙungiyarmu ba ta buƙatar fitina, amma duk wanda ya taɓo zuma daga kogo, to lalle harbinsa take yi. Sai yake cewa, ka san in baka iya tako ba, sai a taka ka. Ba ya ce ba za ka auri 'yarsa ba? Sai ce i ƙwarai. To ce ka bari, ni ma ina da wani uzuri. Akwai wani mutum da ɗana yake son 'yarsa, wai shi kuma a'a, wai talauci ya ishe shi, wai shi ba ya buƙatar kuɗi, wai sai dai na halaliya. Ka ji munafiki, in ji wa? In ji mai suna Gamzaki. A lokacin nan shi kenan David sai yake cewa, ni dai yanzu abin da yake gabana shine, tun da ka ce in jira ka, to zan jira ka. Ya ce jira ni kawai, kyare labari, labari yana cikin hannuna. Shi wanda aka ce masa Alhaji na Muduka ya san ni, na san shi, ai kowa san kowa. Sai ce haka ne, na so tun shekaran jiya in fasa kwai, sai ni tsoron kar abin ya zo ya zama ruguje babban gini ne. Sai ke cewa i kai tunani, don saboda in ka fasa kwan to matsala ce. E, Lipton ne da Hassan ya kawo. A lokacin nan shikenan yanzu a cikin wannan magana ma mu na wannan labari sai yake cewa, kai, amma fa ana lalata fa. Yanzu kawai shikenan Amadu sai ya zo ya shanye min Lipton. Haka ake yi.
Ana kawo ma.
Aha, to shi ke. A cikin wannan labari ba wasu rarrama abin da ya faru shine yanzu Allah sarki. An ce a kwana a tashi, aka ce kwana nesa. A lokacin da ita wadda aka ce mata Salma ta zo a wurin Hajiya, ko kuma in ce ta zo a wurinta, yawwa, sai ta zauna. A lokacin da ta zauna sai take cewa, "Mama." Ta ce to, ina jinki. Ta ce mama, ta ce ina jinki Salma, me kike so? Sai take cewa, mama, ina so in yi barci ne. Ta ce la Salma, babba da ke haka? Ta ce mama, ina so in aza kaina bisa kafafunku in yi barci. Shikenan sai ta ce to dura. Sai take mata wasa a gashin kanta, tana kama hannuwanta. Nan da nan Salma ta yi barci. Ta kalle ta sai hawaye ya fara taro mata idanu. Sai ta tuna abin da Salma take so da ita. Tabbat gaskiya ne, lalle uwa ɗaya ce take ɗebe ma 'yarta kewa. Tabbas yau gani ina ɗebe ma Salma kewa, duk da ba a ciki na ta fito ba, amma ta ɗauki nono ta yi amfani da shi. Da haka lalle kanwar uwa tabbas uwa ce. A lokacin nan shikenan tabbarta nan ta yi bacci. Can wani lokaci sai ga mai gidanta yana zawa, ya yi sallama, ta amsa masa. Tana so ta motsa ta tashi, ga Salma kwance a kanta. Tabbas uzurin mai gidanta ya fi na Salma. A lokacin nan shikenan ta ce mai gida, ina zuwa. Ce a bar ma na shigo. Yana shigowa sai iske Salma kwance akan kafafunta. Ya yi tsaye ya riƙe bakinsa ya ce Allah sarki. Ya ce yanzu Salma ce ki zo ki sa gaba haka sai ka ce jaririniya? Ta ce ya ni iya, ranka ya daɗe Alhaji. Salma ƙaramar yarinya ce. Salma bata san komai ba. Salma ba ta da bambanci da jaririniya, saboda yanzu ne ta san labarin uwa. Idan ba ta samu uwa ba a lokacin da take so, yanzu kan ta samu. A lokacin nan sai take cewa, kai mini haƙuri, kai mini gafara, saboda na faɗi wata magana walla ƙila wadda kake ganin bai kamata in faɗa ba. Wannan shine mai ƙamshin nan ko? Irin mai yajin nan ko? Yawwa, kaga yanzu Ahmadu ya gyara. A lokacin nan shikenan sai yake cewa ba komi, wallahi ba komi. Sai yi zamme. Da ya yi zamme shikenan sai suka zo suka sa 'yar cikin idanu suna kallonta.
Tana barci. A lokacin da take barci, sai ka ga kamar tana son ta yi dariya. Idan kana da jariri ko kina da jaririniya, ko kai baka sani ba, don Allah ka je ka diƙa kallonsa in yana bacci. Wani lokaci in yana jikin uwar ko yana bacci ko kuma jikin kafafunta, sai ka ga yana dariya, amma ba buɗe bakinsa zai yi ba, kana ganin fuskarsa tana dariya. Wannan duk wata uwa ta san wannan maganar. Duk wani uba da ya san labarin ɗa wanda ya shaƙu da ɗa ya san wannan maganar. Ba ina faɗin ta ne ba kawai haka ba tare da na sani ba. Sai fuskarta take dariya. La ilaha illallah. A lokacin nan uban sai ya sadda kansa, idanunsa sai suka fara hawaye. Matarsa ce ta zabura. A lokacin nan sai Salma ta girgiza, sai ya riƙe hannun ita mahaifiyar Salma, sai ce, "Kar ki bari ta tashi daga barci, bari sai in buƙatar ta tayi." A lokacin nan sai yake cewa, "Kukan da nike yi, ina yi ne a lokacin da ya kamata a ce mahaifiyanta ta rungume ta, sai dai bata samu ba. Amma da yake Allah shi mai gudunmawa alheri ne, gashi da amincewarsa da yardarsa, yau gashi a cikin hannun uwarta." A lokacin nan sai ce, "Allah, na gode maka, na gode maka Allah, na gode maka Allah." Abin da yake faɗa kenan. Masu mu, anan za mu dakata. Idan Allah ya sa muna da rai, a gobe za ku ji ci gaban wannan littafi. Ku yi ta hankurin bibiyar labarin fa, labarin mai sassarƙiya ne, yana da wahala sosai. Da haka labari ne da yake in yayi nan sai shi can. A madadin dukkan abokan aikinmu da suka dafa muna, da kuma ni da ni shirya ni gabatar, nake muku fatan alheri. Ga saƙon gaisuwar Hajiya Sarina da Safa da Marwa, wanda suka ce in isar da shi a wurin al'umma. A nan nake ce muku gaba-gaba, wanda ya fi a koma baya. Zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari. Mu wuni lafiya.